Sauki. Allah maɗaukakin sarki yake cewa da yawan mutane ba sa son gaskiya. Da yawan mutane. A maganar da muka yi shekaran jiya ne ko da jiya akan maganar hadisai da basu inganta ba, wai sai wani ke magana cewa ya za a yi a fifita Sahihul Bukhari a Muwatta Malik akan Sahihul Bukhari. Su abin da suka kasa ganewa shine da Imamu Ja'faru Sadiq da Imam Malik su a Madina suka taso, a Madina suka girma, a Madina suka rayu. Shi Imam Ja'far Sadiq jikan manzon Allah ne, tsakanin shi da manzon Allah hula huɗu ne. Imam Muhammad al-Baqir, Imam Ali Zain al-Abidina, Imam Husaini, sai Fatima fa. Hula huɗu tsakanin shi zuwa ga manzon Allah. A Madina ya girma, a Madina ya taso, a Madina ya rayu, kuma jikan Annabi. Wannan kuma Imam Malik ya taso ya ga Nafi'u, Nafi'u ya ga Abdullahi bin Umar. Dukkansu 'yan Madina ne. Ya za a yi ka haɗa adalcin kala littafinsu da iliminsu da wanda ya taso daga wata uwa duniya Uzbekistan? Za ka haɗa su? Wannan fa ya taso a gidan, a gidan ya rayu, a gidan ya girma. Kuma ni kullum nakan faɗa, duk wanda ke ganin abin da ake faɗa akan cewa a cikin Sahihul Bukhari akwai kuskure ko a cikin Sahihul Bukhari akwai abubuwan da basu inganta ba da muke faɗa wasu na jin haushi, ya kawo a cikin Muwatta Malik abu ba wai na saɓanin fassara ba, abu ƙiri-ƙiri da Alƙur'ani ya ce kaza, Alƙur'ani ya ce kaza, shi kuma Imam Malik ya faɗi saɓanin na Alƙur'ani, a kawo. Har inda ma ake cewa ƙala Malikun ɗin ba wa haddasa ba, ƙala Malikun ɗin ma ka kawo ƙiri-ƙiri inda aya ta ce fari ne, Imam Malik ya ce baƙi ne. Ba inda za ka kawo, ba za ka iya kawo wannan ba. Amma a cikin Sahihul Bukhari hadisai ne ba za su ƙirgu ba, sun saba da ayar Qur'ani ƙiri-ƙiri, ba wai a wurin fassara a ce ga abin da ake nufi ba, a'a, sarahatan ne a fili sun saba da ayoyin Alƙur'ani. To ni ban ga wani magana na nuku-nuku ko na ɓoye-ɓoye ba, abu ya saba da ayar Alƙur'ani, dan Allah dan Annabi me ya kamata ka yi da shi? Dole ka bar shi ka ɗauki Alƙur'ani. In ko za ka tsaya kai wani kanikanci a kan shi, to Ƙur'anin kake jin haushi kenan. Amma in ba Ƙur'ani kake jin haushi ba, duk abin da ya saba ma Alƙur'ani, ko imamu wa ya faɗa, ko shehu wa ya faɗa, ko malam wa ya faɗa, ko sahabi wa ya faɗa, in ya saba ma Ƙur'ani, a je shi ka ɗau na Ƙur'ani, har a gurin Allah ka fita. Wannan shine gaskiyar magana. Da yawan mutane ba gaskiya suke so ba. In ka duba yanzu kaman ka duba Imamul Baji wanda ya Almuntaka sharhin Muwadda, ka duba ilimin da ya zuba da ƙoƙarin da ya akai, wanda saboda ilimin Imamul Baji har ce mishi ma ake yi faqihu dahar. Amma ka duba irin ƙoƙarin da yake yi, kalmomi zai ɗauko ya fassara, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ka duba irin ƙoƙarin da Ibn Abdulbarr ya yi a cikin Al-Istizkar, a ɗauko kalma a baje ta a fiqhu, a faɗi asalinta a Ƙur'ani, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wannan shine ilimi, ilimin fiqhu shine ilimi. Saboda ilimi ne da ake tsatso abu da ƙarfi da yaji a sake shi. Shi ma kuma ilimin fiqhun nan gabaki ɗaya in ka koma Alƙur'ani shine tushe. Duk abin da ya saba ma Alƙur'ani, a je shi ka ɗau Alƙur'ani. Shi ko Imamu Jafaru Sadiq dama ce mishi ake faqihul awwalina wal akhirina. Shine faqihin faqihan farko, shine faqihin faqihan tsakiya, shine faqihin faqihan ƙarshe. Haka ake ce mai Imamu Jafaru Sadiq, faqihul awwalina wal akhirin. In dai al'umma Annabi ne, to babu wani faqihi sama da shi, saboda duk wani malamin fiqihu in ka bi salsala sai kaga ya zama almajirin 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 Imam Jafaru Sadiq. Saboda haka wannan magana ce ta adalci, magana ce ta gaskiya. Ba mu za ka kalla ba, abin da muka faɗa za ka kalla. Duk abin da ya saba ma Alƙur'ani, a je shi ka ɗau Alƙur'ani. Wannan shine maganar gaskiya. Mu ma mun yi adalci da muka ce ka aje shi ka ɗau Alƙur'ani. Wasu malamai cewa suke idrib bihi darbal jidar, duk abin da ya saba ma Alƙur'ani ɗauke shi ka nana shi da ƙasa, haka suke cewa. Ba ma wai ka aje ba, mu mun ce a aje ai. To malamanmu da magabata da yawa cewa suka yi idrib bihi darbal jidar, ka nana shi a ƙasa, ba shi da wani amfani, ƙarya ne. Allah ya dace da mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa a mabramu amran, ya Rasulullahi, ko sun kulla wani sharri ne?